Akwai abin da ya shafi ƙanshi. Shi ƙanshi yana da matuƙar tasiri a rayuwar ɗan adam. Me ya sanya za ka ji ana cewa matan bare-bari suna asirce mazansu? Ba gaskiya ba ne, ba asiri ba ne, ƙanshi ne. Ƙanshi ne. Matar Babarbare da matar Shuwa Arab su ne matan da suka fi amfani da turare sai Larabawa a duk duniya. Waɗannan matan za ka ga mazansu suna bala'in ƙaunarsu saboda me? Saboda ƙanshi da suke da shi. Yana da matuƙar muhimmanci uwar gida, a duk lokacin da mai gidanki ya shigo gida ya ji ƙanshi na tashi, in ya shiga ɗakin ki ya ji ƙanshi na tashi, in kika zo kusa da shi ya ji ƙanshi na tashi. Idan ya zo da niyyar minti 5, kin ga sai ya awa 5 ba tare da ya fita ba. Amma in ya shigo gida ya ji gida na wari, kin shigo ɗaki ya ji ƙanshi ɗaki na wari, in zai awa 1 minti 5 zai tafi, kuma ba zai dawo gida ba sai ya tabbatar kin yi bacci. Saboda haka za mu yi turaruka daban-daban. Akwai turare na fesawa, akwai humra, akwai kwalakca, akwai turaren wuta kala daban-daban, waɗanda duk za mu yi su, za mu koyar da yadda ake yin su a cikin wannan tasha mai albarka. Banda abin da ya shafi turare, za kuma mu yi abin da ya shafi na kariyar lafiya. Me nake so in ce? Akwai Izal, akwai Dettol. Izal a gurina ya zama wajibi a kowanne gida. Kowanne gida ya zama wajibi, domin akwai wata cuta da likitoci ke ce da ita toilet infection. Wannan toilet infection din na taɓa magana na ce duk mata takwas, a duk mata 10 takwas suna da ita. Sai wata likita ta ce da ni a'a, duk mata 10 tara suna da wannan cutar. Me yake kawowa? Saboda rashin amfani da Izal a cikin gidajenmu. Mu tuna a duk lokacin da 'ya'yanmu za su tafi makaranta, duk lokacin da 'ya'yanmu za su tafi makaranta ko an yi hutu za su koma, za ka ga uba ya ba ɗan shi Izal ko 'yarsa Izal ko kuma kuɗin Izal. Tambayi 'yarka ko ki tambayi 'yarki, idan sun je makaranta me ake da wannan Izal ɗin? Sha ake ko a abinci ake sawa? Za ta gaya miki a banɗaki ake amfani da shi. Saboda me? Saboda kariya daga cututtuka. Me isanya ake amfani da shi a cikin asibitoci? Saboda me? Saboda kariya daga cututtuka. Yana da matuƙar muhimmanci. Shi wannan Izal ɗin ko ba za ka yi shi domin sana'a ba, zan koya maka shi ka yi shi domin gidanka. Domin a yanzu da za ka kashe ₦5,000 a wajen haɗa Izal, sai ka shekara guda cur kana amfani da shi a gidanka. Kaga ko dan wannan kaɗai, ko dan wannan kaɗai ka bibi wannan tashar, wallahi ka ci riba. Izal kawai. Sannan akwai Dettol. Shi kuma Dettol yana da matuƙar amfani. Yana da kyau a ce in za ka yi wanka ko yaranka za su yi wanka, a ɗebi murfi ɗaya ko biyu kaɗai a zuba a cikin ruwan wankan. Idan kai wanka da shi, za ka ji duk wata ƙofar gashin jikinka ta buɗe, wata iska tana shiga jikinka ko ta ina, saboda duk wani datti ko kuma wata ƙwayar cuta, ƙananan ƙwayar cutuka da suke maƙale a ƙofofin gashin jikinka, wannan Dettol ɗin yana kashe su. Yana da matuƙar amfani. Me isa mata suke amfani da shi a wajen haihuwa? Za ka ga a likitoci idan ka je asibitin matarka za ta haihu, dole a ce ka kawo Dettol. To yanzu za a koya maka yadda za ka riƙa haɗa Dettol da kanka, ba sai ka je ka siyo ba. Kuma idan za ka yi shi saboda kasuwanci, sana'a ce mai matuƙar riba. Saboda haka ka dai biyo mu a wannan tashar, za ka ci riba.